Wannan wuri kuma muna roƙon da Allah hawan da rawa bisa ya iso. Mai girma Sanata Sahabi Ya'u Kaura da Alhaji Tukur Umar Ɗan Fulani, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, da na'ibinsa Alhaji Hassan Marafa Tamuri, su za su karɓi waɗannan mahimman jama'a da suke shigo a wannan wuri yanzu. Ko muna roƙon da Allah jami'an tsaro, tsarin da aka yi idan sun wuce a yi maintaining wannan tsari kamar yadda ya kamata. Muna roƙon Malam Sa'idu Barade. Ok, ta. Jama'a, da Allah a bari motocin da su wuce. Masu motoci, da Allah su wuce. Kamar da ake gani, His Excellency the Deputy Governor of Zamfara State, wanda yake wakilta mai daraja gwamna Barista Mahadi Ali Muhammad Gusau, shi ne ke shigowa a halin yanzu tare da dukkanin masu ruwa da tsaki a wannan wuri. Akwai mai girma shugaban babban wannan kwamiti mai wakiltar a sanata mai wakiltar wannan shiya ta Zamfara da sun ga Sanata Lawal Hassan da ya aka ke ƙoƙarin fitowa. Muna roƙon motoci da Allah su wuce. Da Allah motoci su wuce. Da Allah muna roƙon waɗannan motoci su wuce. Da Allah su wuce. Wannan ta ɗaya ce. Da Allah motoci su wuce. Sai sun wuce gaba kafin su su samu su shigo domin su zauna wannan biki da kuma wannan taro yanzu. Ga wannan tawaga mai ƙarfi da tana ci gaba da shigowa a yanzu. Wato motocin ma tun da kamata a yi wani tsari na manyan baƙi su ɗaya kamata a ce sun shigo a nan wurin. Sanata Lawal Hassan Ɗan'uwa Anka, shugaban wannan kwamiti, akwai kwamishina ga wani kwamishinan environment, Dr. Nuruddin Isa Gusau, shi ne ke ƙoƙarin shiga a wannan wuri. Kamar da muka ambata, shugaban wannan babban kwamiti na yaƙin neman zaɓe shi ne Distinguished Senator Lawal Hassan Ɗan'uwa Anka, shugaban sarkin Zamfara na Anka, shi ne ke ƙoƙarin shigowa a halin yanzu. To wannan mota ta mai girma kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara ce, yana da Honorable Nasiru Mu'azu Magarya, Chairman North na farko, shi ne ke ƙoƙarin shigowa a halin yanzu.